Wato jama'a, wannan bidiyon da zan sa muku ko zai yi sanadiyar rufe min account ɗina, sai na sa shi. Wannan da kuke gani fa wata 'yar majalisa ce a ƙasar America, ko kuma in ce 'yar majalisar, 'yar takarar majalisar dokokin ƙasar, 'yar majalisar dokokin ƙasar a Texas. Ita ce fa yau ta fito, ko kuma in ce jiya ta fito ta yi farin cikinta, wato ta yi birthday nta da kona littafi mai tsarki. Wannan fa a gwamnati take, 'yar majalisa ce kuma majalisar mata dokoki, amma ta kona shi kuma ta faɗi munanan maganganu a bisa littafi mai tsarki. Ba zan iya kama sunan shi ba, su iya rufe min account ɗina. Wa'annan fa su ne wasu ƙasashe suke ɗaukan su iyayen gidansu, su ne wasu ƙasashe suke ɗaukan su allolinsu, su ne wasu ƙasashe suke haɗa alaƙa da su, kuma kowa yana kallo. Yau dai gashi nan kuna kallo, 'yar majalisa ce, ba ma wai civilian bane wanda aka, a'a, ita birthday nta ne ta zo ta buɗe shi da ƙona littafi mai tsarki, da ƙona littafi mai tsarki. Kuma ba fa a wasu ƙasashen wanda a baya suke ƙona ba, a wannan a ƙasar America ta yi, kuma a bainar jama'a, kuma hukuma tana kallo, da izinin hukuma, gidan jaridu suna ɗauka, ko ina ana ɗauka, da kuma munanan kalamu da littafin da kuma addinin mu ma gabaki ɗaya, da kuma tsanar addinin mu da ta yi gabaki ɗaya, sai da ta fito ta yi bayani a kai, kuma ta ƙona shi, ta ƙona shi, ta ci gaba da abubuwanta lafiya ƙalau, lafiya ƙalau. Amma har yanzu akwai masu ɗaukan wa'annan ƙasashen wai su za su kare ku, su za su kawo muku sojoji su kare ku, su ne masu cewa a ji tausayin talaka, su ne masu cewa a tausaya ɗan adam, su ne kuma kai tunanin cewa wai kuma su ne masu ake ganin cewa su ne suke da tausayin addinin Musulunci, wa'yansu musulman wa'annan masu wa'annan tunanin. A lokacin da muke ganin manya-manyan ƙasashenmu na Musulunci kuma suna ƙoƙarin haɗa kai da su, suna ganin su cewa su ne ‘yan uwan, su ne dangin su, za su kare su. To gashi nan dai, littafin da ya zama ruhinmu, littafin da ya zama kalma ce ta Allah, wanda duk wani musulmi yana daraja shi, duk wani musulmi ba shi da wani littafin da ya fi shi. Duk wani musulmi idan kana so ka nuna kishinka da san addininka, to ka kiyaye shi kuma ka kiyaye maganarsa. Wanda ya zo sa ma duk tsarinsa muke bi gabaki ɗaya, rayuwar mu gaba ɗaya shine. Yau aka samu wata ƙatuwar kafira, ƙatuwar arniya, ta zo ta danna mai wuta kuma tana faɗan ƙazaman maganganu wanda ba zan iya faɗar su ba. Jiya aka yi wannan a ƙasar Amerika, a ƙasar Amerika aka yi wannan. Ba dole su dinga ganin masifu ba? Ba dole Allah ya dinga jarabtar mu ba, tunda mu ba za mu iya tashi mu kare addinin ba, ba za mu iya yin magana a kare ba? Ƙasashen da muke ganin za su kare su ne suka zama da su ɗin duk ɗaya. Mun zama 'yan daudu kawai ga baki ɗaya, sai yadda aka yi da mu. Ba dole jarabtoci su dinga faɗa mana ba? Ita kuma Amerika ɗin ƙarshen ta ya riga ya zo, wallahi ƙarshen ta ya riga ya zo, saboda mai abin ne zai yi aiki a kansa kullum. Duk lokacin da suka fito suka yi irin wannan abin, kar ku manta lokacin da aka yi gobara, saƙo suka yi, saƙo suka yi, 'yan shirin fim ɗin nasu saƙo suka tafka da yin saƙon na kai cewa suka yi su ko Allah ma ba zai rushe musu. Na manta labarin daga wannan gurin aka yi gobarar. To yanzu gashi na an kona Alkur'ani, ku jira, tunda mu ba za mu iya ba, Allah zai yaƙi da kansa. Kawai dai buƙatar mu, mu da muke da dama, inda akwai manyan mu za su ɗore mana gindi, muna da yaƙinin za mu kare addinin. Amma saboda manyan sun zama munafukai, to za mu yi addu'a. Da Allah a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, Allah ya kawo masifa a ƙasar, amma kuma ya kare musulman. Na rantse da Allah, gashi nan dai kuna kallo, haka suke ta fama da shi. Ta ƙona kuma ta fito a bainan nas, ta ƙara ƙona kuma ta ƙara tsanar addinin, ta ƙara cewa ma za a kashe kuma za a ci gaba da kashewan. Yanzu wannan da ma wannan abun ne kake tunanin zai kare lafiyarka? Idan muka fito muna ce muku duk wasu ta'addanci su ne, kuna ganin kamar ƙarya ne. Duk wasu ta'addanci a duniyar nan su ne, ko na addini ne ko ba na addini ba ne, ko na ƙabilanci ne ko na meye ne, in dai a duniyar nan ne su ne. In dai ba su kake bi ba, to ka shiga uku. To gashi nan 'yan majalisa ta yi, 'yar majalisa ta yi, dokokin ƙasa ta yi. To Allah ya samu dace. Wato jama'a, President Lula, shugaban ƙasar Brazil, ya yi abin da ya dace. Ya yi jihadin da dukkan ƙasashen da muke ikirarin cewa su ne jigon addinin Musulunci, su ne Musuluncin, ba su yi su ba. Wannan shugaban ƙasar da kuke kallo fa Kiristan ne, ba musulmi ba ne, arni ne, bai san Musulunci ba. Amma a yau ɗin nan ya yi abin da duk ƙasashen musulman duniya waɗanda ake ganin cewa su ne jigo a addinin Musulunci, su muke kallo da su muke koyi, waɗanda ake ganin cewa su ne kaɗai Musuluncin, wallahi ba su yi sa ba. A lokacin fada ba fa 'yan uwan President Lula na ƙasar Brazil ake kashewa a Gaza ba, kuma ba danginsa ba ne, kuma ba ma addinin su ɗaya ba ne. Amma President Lula ya yanke alaka da ƙasar Yahudu, ya yanke alaka kuma ya kori jakadan, wato safara Ta ƙasar Yahudu wacce take ƙasarsa, ya rufe ofis ɗin, ya rufe dukkan wasu kamfaninnika waɗanda suke na ƙasar Yahudu wanda suke zaune a ƙasar Brazil. Ya rufe dukkan kamfaninnika, ya kori duk wasu abubuwa, kai duk wasu kayayyaki waɗanda ake saidawa, in dai na sha ne ko na ci, in dai ƙasar mamaya ce ta ƙirƙire shi fa, President Lula ya ba da umarnin cewa a daina siyan shi, ya kansale shi in dai da ƙasar Yahudu yake. Kun san ko don su waye? Duka fa yana yi ne don irin kisan da ƙasar mamaya take yi a Gaza, da irin cin zarafin da take yi, shine ya ɗauki wannan matakin ya kore su. To a ɗazu-ɗazun nan ita kanta ƙasar American da umarnin ƙasar ita kanta ƙasar Yahudu da umarnin ƙasar American suka ƙara turo wani sabon jakade akan cewa a je a buɗe musu jakadanci, a buɗe ofis ɗin jakadanci su ci gaba da hulɗa. Nan take fa President Lula ya ƙara koran su, ya ƙara koran wannan jakadan, ya ce ba zai bari ba, kuma ya sake yanke alaƙa, ya ce baya ƙaunar har duniya ta tashi ya haɗa alaƙarsa da ƙasar Yahudu. A lokacin da wasu ƙasashen da in hula ka saka wata ke alama da Falastin da Gaza, wallahi kama ka za a yi, in maganganu ka cika yi, kama ka za a yi. Amma idan muka fito muka ce wa'annan da ake musu kallon su ne musuluncin, su ne jigon musuluncin, su ne Larabawan, su ne asalin Larabawan, su ya kamata su ce musulmi dan uwan musulmi ne lokacin da ake musu kallon wannan, amma a wannan lokacin ake su ne suke kashe 'yan Gaza. Dan duk mai zargin cewa wai ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika su ne suke kashe al'ummar Gaza, wallahi ƙarya yake. Wallahi ƙarya yake. Idan ka tsaya ka dubi tsarin, ka dubi irin ƙasashen da suka zagaye Gaza, ka dubi irin ɗaruruwan musulman da dubunnan musulman da ƙasashen da suke zagaye da ƙasar Gaza, suke zagaye da ƙasar mamaya, idan ka tsaya ka dubi cewa ƙasar Isra'ila yau tana wannan kisan ne saboda kanta, wallahi ƙarya kake. Wanda idan aka so ɗanye za a cinye ta ɗanye, ta ɗauki makaman duniyan nan kawai, iya ƙasashen da suke zagaye da ta da iya al'umma da suka zagaye ƙasar mamaya, a ce kawai a shiga ba bindiga da ba bindiga kawai, ita ƙasar mamayar a banta da bindigan ta ta kashewa, wallahi sai komai nata ya ƙare, kuma jama'a sun shiga sun je sun ci nasara akan ƙasar mamaya. Amma a lokacin da sauran ƙasashen musulman nan shiru kake ji, tsik tsik kake ji, ga sanan tana tara gargazan danginsu, ƴan uwansu sun ja baki sun yi shiru. Amma yanzu da za a kai wa ƙasar Yahudu hari, za ka sun fito suna Allah wadai, ko kuma za ka sun je sun ɗauko wani sabon hanyar sulhu, sun ƙara mai da dakarunmu waɗanda suka taso domin su taimaka wa Falastinawan. Za a ga an je an yi sulhu, sun ƙara sabon wani makirci a kai domin su ma samu nasara a kansu. In dai Gaza za ka yi wa, don muna gani a Labanan, muna gani a Siriya, muna gani a Iraki, muna ganin a sauran ƙasashe. Amma idan kuma Falastinawan ne za a ci gaba da kashewa, a lokacin kuma su za su baka bindiga, su baka ɗaurin gindi. Kuna ganin yadda ake kawo bidiyoyi inda suke taimaka musu da makamai, suke taimaka musu da bindigu. Amma sai ga wasu ƙasashe a can wani tsallake na ruwa sun yanke alaka, sun yanke komi, sun kori kowa, sun ce duk wani abu na ƙasar a yi na saida shi. A lokacin da ku ya kamata ku yi, musulman ku ne, yaran ku ne, addinin ku ɗaya, maƙotan ku ne, amma kun ja baki kun yi shiru. To Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya da ma kafirai masu son a zauna lafiya, kuma ya nuna mana munafukan musulmai ko da a cikin mu suke a gama da su. Wato jama'a, bayan fitowar faifayen bidiyon duniyan ƙarƙashin ƙasa na Jamhuriyar Musulunci wanda ta ɗan fito ta nuna duniya, to fa yanzu ga baki ɗaya Jamhuriyar Musulunci tana so ta canza wa duniya wani tsari daban. A inda aka hango ƙasar Turkiya, wato munafukar, a inda aka hango shugaban munafukan duniya, wato shugaban ƙasar Turkiya, inda ya fito ya ba da umarnin sa hannu da kuɗaɗe da ware kuɗaɗe masu zafi akan yunƙurin fara gina garuruwa a duniyar ƙasa shi ma a ƙasarsa. Wato kuma sannan aka hango ita kanta ƙasar American ta ware wasu dajika da wasu gurare na ƙoƙarin fara gina duniyar ƙarƙashin ƙasa. Duk dai abin da za ku yi dai, wanda ya gaba ya riga ya yi gaba. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wannan bidiyon wanda a yanzu haka ya ƙara rikitar musu da tunaninsu, saboda a yanzu haka ana tunanin cewa ba a san tsayin tsawon shekarun da Jamhuriyar Musulunci ta yi ta fara gina wannan ƙarƙashin ƙasan ba. To yanzu duk wani shiri dai da suke ta yi, wanda kullum a cikin shirin suke yi na ƙoƙarin yadda za su yi su ga ƙarshen ta, amma yanzu fa sun tabbatar da cewa fa ba za fa su ga ƙarshen ta ba, kuma sannan tana da shirin da su ba su da. Tunda yanzu gashi nan shugaban munafukan duk duniya wanda ana tunanin cewa shi za a ziga, shi za a ziga saboda hari na gaba, shi ake tunanin cewa za a ziga ya zakali Jamhuriyar Musulunci saboda a haɗa musulmi da musulmi faɗa. To yanzu ganin wannan faifayin bidiyon da ya yi jiya jiyan nan wanda Jamhuriyar Musulunci ta fitar da shi, To yanzu ya ba da umarnin cewa shi ma zai fara gina ƙarƙashin duniya ƙarƙashin ƙasa, wanda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci muna tunanin ta fito ta ce guda biyu ne kawai a ƙasa, amma in har ta ce muku akwai guda biyu, to ba za a rasa guda sama da biyun nan ba a ƙasa. To a yanzu dai ƙasar America da Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Iran, a Turkiya da dai sauran da ƙasar American suna nan sun ware wasu magudan filaye da kuɗaɗe wajen gina duniya ƙarƙashin ƙasa. Haka yana nuna cewa fa akwai yiwuwar nan gaba yaƙin nukiliya ne za a fara, sai dai a ci gaba da addu'a kawai. Amma wannan shirye-shiryen da wa'annan manya-manyan ƙasashen suke yi, to akwai tunanin cewa fa za su iya kwashe jama'ar su su shiga da su duniya ƙarƙashin ƙasa, ko da ku ɓarewar duniyar za ta yi, sai dai waɗanda ba su da gata, Allah ji kansu kawai. Amma dai wannan take-taken da azzaluman duniya suke ƙoƙarin dawwamar da duniya a cikin zalunci, su kuma masu son su kawo duniya adalci suke ƙoƙarin tabbatar da adalci a duniyar nan fa, dole ne sai an gwabza tsakanin ƙarya da gaskiya fa, sai an gwabza. Sai dai insha Allahu gaskiya ce za ta yi nasara komai daren daɗewa, saboda ko iya abin da Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu kaɗai ya ishe su sabon fara wani sabon shiri, saboda sun tabbatar idan suka taɓo ta, to fa ko ƙwaro ba zai mutu ba nata, amma ita kuma idan ta wurga, to kuma sai an yi illa, saboda tana da shirin.